بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan da yake garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz al-Allama Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 12 insha Allahu ta'ala a cikin wannan littafi mai albarka. A darasi biyu da suka gabata gaba ɗaya mun yi kuskuren gayin kwanakin wata. A yau muna 16 ga watan 10, miladiya tana da shekara 2017, wanda shi ya dace da watan Almuharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1439. A yau za mu tashi a hadisi na 15 a nuskar da take gabana, wanda shine hadithin Anas dan Malik radiyallahu anhu. Malik ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu qala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. Wannan hadisi Malik ce an karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara mishi yadda, annahu qala, cewa Anas ɗan Malik yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da minci Allah ya tabbata gare shi ya kasance yadkhulul khala'a, yakan shiga a wajen biyan buƙata ta yi. Ana abin da ake nuhi da alkhala shine almakanul khali, keɓantaccen wuri wanda babu komai a cikin shi. Saboda mi muka ce haka? Saboda dalilin al'anaza da labarinta zai zo a cikin wannan hadithi din. Ma'ana yadkhulul khala'a, ya kasance yakan shiga wuri wanda babu komai a cikin shi, wanda yake son ya tsugunna ya biya buƙatar shi a wurin. Anas dan Malik ya ce fa ahmilu ana wa gulamun nahwi, da ni da wani yaro kwatankwaci na, da ni da wani yaro kwatankwaci na, sai mu ɗauki idawatan mimma, wata ‘yar salka, shine idawa, kamar ɗan ƙaramin mazubi da aka yi da hwata, wata ‘yar salka min ma'in wadda take da ruwa, wa anaza, da kuma wani ɗan ƙaramin mashi. Fayastanji bilma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsalki da waɗannan ruwa ɗin. Malai ce al'anazatu, abin da al'anaza shine alharbatu saghira, ɗan ƙaramin mashi. Wannan hadithin al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Wudu, babu listinja'i bil ma, da kuma babu Man humila ma'ahu al-ma'u, ko man hamala ma'ahu al-ma li tuhurihi, da kuma babu hamlul anazati fil istinja, da kuma babu ma ja'a fi ghaslil bauli. Haka ya rawaito shi a cikin kitabus sala, babu salati ila al'anaza. Al-imam Muslim ibn al-Hajjaj Abul Husayn ya rawaito wannan hadisi a cikin kitabu tahara, babin da malamai suka yi matake da babu listinja'i bil ma'i min at-tabarruz. Wannan rawin wannan hadisi shine Anas dan Malik. Anas tarjama shi ta gabata a gare mu a hadisi mai lamba 12. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je wajen biyan buƙata, da shi da wani yaro kwatankwacin shi Anas ɗin, sukan ɗauki wata 'yar ƙaramar salka da ke ruwa da kuma wani ɗan ƙaramin mashi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gama biyan buƙatar shi, sai ya yi tsalki da waɗannan ruwa ɗin. Al'imamu San'ani yana cewa cikin Al'udda, ya ce: al-maqsudul akbaru min itiyani sahibil umdati bi hadha al-hadithi huna ad-dilalatu ala listinja'i bil ma. Babban manuwa wadda ita ce manuwa mafi girma, wadda sanadiyar ta ce malam mai Umdatul Ahkam ya kawo wannan hadithin a wannan wurin cikin wannan babi, addilalatu shine dan ya nuna maka ala listinja'i bil ma, cewa mutum yana iya kama ruwa, yana iya tsalki bil ma'i da ruwa. Wani zai iya cewa kamar me hikimar wannan, me malam yake so ya nuna? Abinda malam yake so ya nuna maka, yana so ya maka ishara zuwa ga wani daɗaɗɗen khilafi ne da malamai suka yi, wata matsalar da malamai suka tattauna. Shin wai ya halatta mutum ya tsalki da ruwa ko kullum za a yi istijmari ne? A baya mun yi bayanin istijmari, cewa ka yi tsalki da dutsi ko abin da ya kama da dutsi na abubuwan da ake kawar da najasa da su, ko kuwa kana iya ka yi tsalki da ruwa ko kuwa a'a. To shine sai shi Malam As-San'ani yake cewa wannan hadisi din malam mai Umda ya kawo shi ne don ya nuna maka cewa eh, ya halatta za ka iya yin tsalki da ruwa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya yi wannan. Sannan kuma wannan hadisin mayar da martani ne ga malaman da suka yi musun haka ɗin. Shi yasa al-Imam al-Bukhari, kamar yadda muka ya rawaito wannan hadisi a cikin kitab al-wudu, babi na 15, babu listinja'i bil ma, yake cewa haddathana Abul Walid, wanda shine Hisham ibn Abdul Malik, qala haddathana Shu'ba an Abi Mu'adh wasmuhu Ata ibn Abi Maimuna, قال يتي سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج لحاجته أجيء أنا وغلام معنا، أجيء إذا خرج لحاجته أجيء أنا وغلام معنا إداوة من ماء، يعني يستنجي به. Shine sai Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce أراد بهذه الترجمة الرد على من كرهه. Imam al-Bukhari da ya kawo wannan tarjama, ya kulla wannan babi da wannan hadithin, manuwar Bukhari shine mayar da martani ga malaman da suka ce wai makaruhi ne kai tsalki da ruwa, wa ala man nafa wuqu'ahu min annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka mayar da martani ne ga waɗanda suka ce ba taɓa samun annabi yayi tsarki da ruwa ba, bai taɓa zuwa biyan buƙatar shi ba yayi unhwani da ruwa. To Imam Bukhari sai ya kawo wannan babi, ya kawo wannan hadithin da malam mai Umda shi ma ya kawo shi domin mayar da martani ga waɗanda suka ce annabi bai taɓa yin haka ba. Ya ce wa qad rawa Ibn Abi Shaybata bi asanid sahihatin an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Al-Imam Ibn Abi Shayba ya rawaito da isnadai ingantattu, tabbatattu, tsalkakakku daga Huzaifatu dan Yaman. Huzaifa annahu su'ila an istinja'i bil ma. An zo an tambayi Huzaifa ta sahabin Annabi radiyallahu anhu, ake ce mishi me hukuncin yin tsalki da ruwa? Faƙala, sai Huzaifa ya ce: idan la yazalu fi yadi natinun. Ya ce ai in na yi tsarki da ruwa kenan hannuna ba zai gushe ba akwai warin najasa tare da shi. Kaga wannan zahirin shi me yake nuna? Huzaifa ya yi musu kamar ya kyamaci A yi tsalki da ruwa. To ashe kaga wannan matsala an ruwaito ta ne ma daga salaful umma, daga cikin magabata akwai wanda suka tafi kan wannan. Wa an Nafi'in anna ibn Umara, haka Ibn Hajar ya ce, haka an karɓo daga Nafi' daga Abdullahi dan Umar cewa shi Abdullahi bin Umar kana la yastanji bil ma. Abdullahi dan Umar ya kasance baya tsalki da ruwa, sai dai istijmari. Wa an ibn Zubair qala, an karɓo daga Abdullahi dan Zubair shi ma yake cewa ma kunna naf'aluhu, mu ba mu kasance muna wannan ɗabi'a da mutane suke yi ba ta in sun zo wajen tsugunni ko sun zo wajen tsarki su yi aiki da ruwa. Yace su ba su kasance suna yin wannan ba. To kaga yana nuhin ma kunna naf'aluhu, yana nuhin man? Yana nuhin ma'shar sahaba, yana nuhin ma'shar sahaba, taron dangin sahabbai ba su kasance suna yin wannan ba. Wannan abin da zai nuna maka cewa shine a lokacin sahabbai suna istijmari da yawa, sun yawaita yin istijmari. Wannan shine ma ya kai inda Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Zubair kai yake cewa su ba su ma kasance suna tsarki ba da ruwa. Yace wa naqala Ibn Tini an Malikin annahu ankara an yakuna an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam istanja bil ma. To kaji shi kuma Imam Malik ma an nakalto daga gare shi yayi musun cewa ma ya ce abu ne ma da bai yiwu ba, ya kori cewa ma a ce annabi yayi tsarki da ruwa, sai dai yayi istijmari sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka Ibnu Habib daga cikin Malikiya yake cewa annahu mana al-istinja'a bil ma'i li annahu mat'um. Yace ba istinja'i da ruwa saboda ya ce abu ne wanda mutane suna shan su, ya zaka istinja'i da kayan shan ruwan mutane? Ba ku ga babin aljannu ba da muka karanta a baya cewa an ce kada ka karce bayan gari ko kada ka yi tsarki da mai al'azum da kuma arraus, bayan garin dabba, saboda annabi yake cewa fa innahu zadu ikhwanikum min aljin, guzurin ƴan uwanku ne daga cikin aljannu. Yace to ai su ma mutane suna amfani da ruwa, dan me zaka yi tsalki da ruwa ka bata mutane ruwansu da suke sha ko abin da ya kama da haka. Wa ala kulli hal, wannan ijtihadi ne na waɗannan malamai. Waɗannan sahabbai kuma sun yi magana ne kan iyakacin abin da suka sani, amma ya tabbata da wannan hadisi din muttafaqun alaihi wa ghairuhu ma, da waɗansu hadisan da ba wannan ba, ko kuma da waɗansu hadisan da ba wannan hadisin ba, wanda suke tabbatar da cewa annabi ya yi tsalki da ruwa kuma ya yi umarni da haka, kuma sahabbai sun yi wannan. Da haka tabbatacce ne cewa mutum yana iya yin tsarki da ruwa. Wannan a dunkule shine dalilin kawo wannan hadisi din a daidai wannan gaba a cikin wannan babi din. To wannan hadisin akwai abubuwa da dama a ciki. Yana daga ciki ya ce fa ahmilu ana wa gulamun nahwi. Anas dan Malik ya ce da ni da wani matashi ko wani yaro kwatankwaci na, su biyu din ne suke ma annabi wannan hidima. Sai su ɗauki wannan ɗan mashi ɗin kuma su ɗauki wannan 'yar salka ɗin ta ruwa. A nan waɗansu sun ce Abdullahi ibn Mas'ud ne yake nufi. Aka ce to ya Abdullahi ibn Mas'ud ya tsohi Anas dan Malik, ya Anas zai cewa gulamun nahwi? Suka ce a yana nufin gulamun nahwi fil khidma la fi sinni. Suka ce abin da yake nuni mana wani matashi kwatankwaci ne a wajen yima annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, ba yana nufin wai shekaru su ɗaya ba. Wannan shine ra'ayin waɗansu daga cikin malamai. Waɗansu malamai sun ga abin da ba wannan ba. Idan ka koma Masubulus Salam na Sanani da kuma Fathul Bari na Ibn Hajar, za ga wannan mas'ala din. Abdullahi bin Mas'ud babu ko shakku cewa yana ɗaya daga cikin masu yi ma annabi hidima sallallahu alaihi wasallam. Bal ma a cikin tarjamar shi zaka ji ana jinjina mai da cewa sahibun na'alain, ma'abuci takalmi guda biyu. Ma'ana daraja ce ga Abdullahi dan Mas'ud, ya kasance na shine mai ɗaukar takalmin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka babu ko shakku cewa Abdullahi ibn Mas'ud, sawa mun ce shine a nan din ko ma ba shi ba ne, to yana daga cikin masu yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. Haka wannan hadisi din yana nuna muna falalar Anas dan Malik, yana tabbatar da falala ta Anas dan Malik radiyallahu anhu, ta yadda ya kasance yana ɗaya daga cikin masu yi ma annabi hidima sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga a yanzu ba wai cire annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko a yanzu akwai mutanen da idan ka ce kai ne ke musu hidima, zaka ci kana da nau'i na daraja. Misali ce kai ne ɗan hidiman shugaban ƙasa, kai ne mai ba shugaban ƙasa ruwa, ko kai ke ɗaukar mai jaka. Kaga wannan za ga mutum yana jin shi ya isa, shugaban ƙasa ma shi ke mai hidima. Ko kuwa kai ne ɗan galadiman sarki, ko kuma afwan, kai ne dogarin sarki, ko kuma kai ne mai ma sarki hidima. Wannan duk za ga mutum yana jin yana da wani nau'i na Na daraja. Haka idan aka samu wani babban malami wanda al'umma na girmama shi, tana darajantar da shi, ana koma zuwa gare shi a babin addini, za ka ga idan ka zamanto makusancin wannan malamin, za ka kana shan kana da wani nau'i na falala. To ballantana a ce kai ne mai hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ya ce anaza ɗin nan, anaza, al'anaza shine muka ce alharbatu saghira, kamar yadda malai ya kawo, dan ƙaramin mashi. Wannan dan ƙaramin mashi din, Ibnu Sa'ad a cikin at-Tabaqatul Kubra ya rawaito cewa Annajashi, mun san Annajashi yayi ko? Me sunan Najashi? Ha? Ashama. Dan asalin Annajashi din kamar sunan sarautar ne, kamar yadda suke cewa Fir'auna ba sunan shi ba ne na ainihi, haka suna ne na sarauta din. To Ashama aka ce shine ya turo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hadaya ta wannan alharba din, wannan dan ƙaramin mashi din. Haka wannan hadisi din yana nuna cewa ya halatta mutum kai aiki da wurin da aka yi tanadi domin biyan buƙata. Haka wannan hadisin yana karantar da mu cewa idan mutum zaka biya buƙatar ka, ka sa sutura tsakaninka da ganin mutane. Ina muka fahimci wannan? Ina za mu ciro wannan? Shine wannan dan mashin da Annabi yake ɗauka sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za mu zo mu yi bayanin unhwanin da yasa yake ɗaukar shi. Suka ce yana daga cikin unhwanin, Annabi yana kawa shi a gabanai, sai ya ɗauko mayahi dai ko alkyabba tai, sai ya sa a gare shi, ta yadda ko wani ya zo zai wucewa zai suturce shi. Saboda haka wannan sai karantar da mu cewa idan za ka biya buƙatar ka, ya zamanto ka sa shamaki tsakaninka da mutane, dan kar mutane su dinga ganin al'aurarka. Haka kuma ka nisanci mutane, kamar yadda ya zo a cikin waɗansu riwayoyin, Anas yake cewa idan Annabi yana so ya biya buƙatar, sai abada almadhhaba, yakan nisantar da matahiyar shi, ma'ana sai ya ɓuya gare su, ya ɓace musu, a lokacin sai ya biya wannan buƙata din tashi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana karantar da mu me? Cewa haramun ne musulmi ya zo ya tsugunna irin inda al'aurar shi za ta dinga bayyana, mutane suna gani ne. Ko kuma irin yadda za ka samu waɗansu suna yi, sai ga misali mace biyu sun shiga makewaya ɗaya suna wanka, ko namiji biyu sun shiga makewaya ɗaya suna wanka, ko ka samu a ƙauye mutum biyu kawai, wannan yana jin bayan gari, wancan yana kawai sai su kwashi juna, kawai sai zo tsugunna, wannan ya tsugunna nan, wannan ya tsugunna nan, suna bayan gari suna hira, kowa yana ganin tsaraicin wani. Wannan duka ɗabi'u ne na jahiliya. Karantarwar shari'ar musulunci, karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta haramta wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ga a jiya, Annabi yana cewa: "Ihfaz aurataka illa min zawjatika." Ka kiyaye al'aurarka, kada ka bari kowa ya ga al'aurarka sai dai matarka kadai, sai dai matarka ita kadai. Haka wannan hadisi din yana nuna mana cewa musulmi ya yi tanadin abin tsalki kahin ya fara biyan buƙata ta yi. Kana son ka yi hitsari, to ya zamanto ka yi tanadin abin da za ka yi tsalkin, sawa'un ruwa ne ko kuma in dutse ne ko abin da ake ka yi tanadin shi. Haka idan za ka yi bayan gari, duk abin da za ka yi na biyan buƙata ya zamanto ka yi tanadin abin tsalki ne. Kaga misali idan aka ce ka yi hitsari, baka da abin tsalkin, ba ka yi tanadi ne ba, sai bayan ka yi sannan ka miƙe kana jagalniya ka nemo abin da za ka yi tsalkin da shi. Mai yiwuwa ga wannan najasa ɗin ta zubu ga jikinka ko ta ɓata ma tuhanka, sai ya zamanto ka samu wani sabon aiki kuma. Shi yasa kamar yadda hadisi zai zo gare mu, hitsari yana daga cikin abubuwan da wajibi ne musulmi ya kiyaye kanshi daga gare shi, ya kiyaye kanshi daga gare shi. Malamai suka ce akwai wani bawan Allah makaho ne. Suna malamai na ba da kisar shi cewa shi duk ini yana kamar abin da yake koyo na darasi, duk ini matsala guda yake koyo, bai neman ta biyu. Da ya samu matsala guda ga ini, to shikenan sai ya koma gida, ya gama neman ilimin shi na wannan rana. Kenan kaga duk shekara yana samun matsala har 300 da wani abu. To wata rana sun yi to da 60 ko wata rana sun yi to su dan jagora ne, sai ya zo ya tsugunna yana biyan buƙata ta, yana hitsari. To sai ya zamanto ya huskanci iska, sai hitsarin ya komo mai. Sai ya ce ma ɗan jagora shi, "Mu koma gida, yau na samu matsala ta kayan mu je wajen malam." Ya ce, "Me matsalar da ka samu?" Ya ce, "Na samu matsalar na daga cikin ladabin tsugunni, kada ka tsugunna inda iska kake tunkara iska, dan zai dawo ma ya lalata maka tuha."
Kun ga yana daga cikin hikimomin da ya sa malamai suka ce lokacin da wannan mutumin ƙauyen ya shigo ya yi hitsari a gehen masallaci, Annabi ya hana su. Lokacin da suka tashi suka zabura gare suna mai tsawa, Annabi ya ce su bar shi har sai da ida tsari ne. Suka ce saboda me? Mai yiwuwa a lokacin nan idan suka kore shi, hitsarin zai watsu ga tuha ne, ya bata mai jiki, ya bata mai tuha, kuma ya bata wurare da dama a cikin masallaci. To kaga wannan rashin tanadin ruwan da zaka yi tsarki duk yana iya gadar da wannan abu. Haka wannan hadisi din yana nuna cewa yin tsarki da ruwa ana gabatar da shi akan yin tsarki da dutse ko abin da ake kawar da najasa da shi. Saboda me? Saboda su ruwan suna kawar da najasa ce gaba ɗayanta, ba ita ba gurbinta. Amma abin da ba ruwa ba me? Abin da ba ruwa ba zai karce najasa ɗin, amma za ga akwai gurbinta. Muna fahimta? Tare da cewa akwai gurbi, amma shari'a ta maka sassauci wannan. Sai yasa malamai zaka ji a littattafan sun fiqh suna cewa wal ma'u atyabu wa afdalu. Ruwa su suka yi daɗi, su suka yi kyawu, kuma su suka yi falala, kamar yadda muka tattauna wannan matsala ɗin a baya. Haka wannan hadisi ɗin a cikin sai zamanto akwai raddi ga malaman da suka ce ba a tsarki da ruwa, ko kuma waɗansu suka ce wai tsarki da ruwa aikin mata ne, waɗansu suka ce aiki ne na mata. Duka wannan hadisi yana maida musu martani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya aiki da ruwa. Haka wannan hadisi ɗin yana nuna cewa ya halatta mutum ya ɗauki yara su dinga mai hidima, ko da ko ba bayi ba ne. Daga Anas dan Malik ba bawa ba ne, Abdullahi bin Mas'ud ba bawa ba ne, amma dukkan suna daga cikin masu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. Da haka shugaba ana iya yi mai hidima, malami ana yi mai hidima, sarki ana mai hidima, sai dai hidima din ta zamanto a bisa kan tsari na musulunci. Kada ya zamanto bid'a ta shiga ciki, ko haramun ta shiga ciki, ko kuma shirka ta shiga ciki. Kamar yadda za ga misali a babin hidima ga malamai, sufaye sun yi jafa'i, ma'ana sun yi guluwi. A yi taiwa malami hidima har ka ga inda mutum zai ma malamin sujada. Sujada kuma ibada ce, ba a yi ma kowa sujada sai Allah. Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. Ko ga misali mutum kawai ya ci lemu ya raga, kwaftan lemun da yadda kawai sai ga wai zakirai ko kuma hadiman shehin sai ga sun ɗauke sun canye. Ko kawai ya gama cin abinci ya baje cikin kujera, ya miƙo hannuwa ne su yi ta lasa suna neman albarka. Duk wannan zaka san ana mishi ne shi. Ko kuma ya zo yana arwalla, su zo su tara ƙoƙo, ko kuma su tara hannayen suna tare ruwan arwalla, ko in yayi tohi kahin ya faɗa ƙasa sun sabce. Wannan Annabi kare ake ma wannan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kan yadda bayani zai zo muna a gaba kan wannan matsala din. Amma lalle mu sani cewa sufaye suna da jafa'i, suna da guluwi a wannan babi. To mu kuma Ahlus sunna ɗalibai a yau muke gare su tawassuti ko kuma jafa'i za mu ce ko? Da dama daga cikin ɗalibai, laisa kulluhum, da dama daga cikin lokacin da aka zo aka roshe waccan bid'a da shirka ta sufaye, aka nuna malamai ba a bauta musu, ba a guluwi cikin sha'aninsu, to waɗansu suka fahimci akasin haka. Shi kenan, to malami baya da wata daraja. Za a ga yadda yake kamar baya jin akwai wani bambanci tsakanin shi da malami ne. In yana mai magana tsaye yake ce kai wallahi ba mu son shigantaka. Akwai wanda zai gaya malamin shaka ba abin da ya sha mai kai, ce kai wallahi kai malam ka baran mu mutane. Duk wannan zaka wallahi zaka samu cikin ɗaliban da ke yin malaman su wannan. To wannan rishin ladabi ne, ya saba ma tafarkin Ahlus sunna, ya saba ma manhajin magabata. Zaka girmamar da shi daidai abin da yake haƙƙi ne, ka ba shi girma ne, ka girmamar da shi ba guluwi ba jafa'i. Saboda malamin ka idan kana mai rashin kunya ko wallahi ko a karatu baka samun fa'ida mai yawa. Yadda kake mai jafa'i a mu'amala, shi ma ya iya in ya zo karanta ma hadisin ga wata fa'idar da wataƙila za ka yi shekara 10 kana neman ta a littafai, a matsayinka na gwargwadon ilimin da ke gare ka ba za ka iya kai gare ta ba. Amma shi in ya kana da ladabi kawai sai ya kusanto ma da ita. Amma in ya ganka da jafa'i kawai sai ya zuba ma bakin wal ma'u da ruwa. Inna Allah lalle Allah ala kulli shay akan komai qadirun mai iko ne, kawai sai ya wuce, ba abin da ya sha mai kai. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa wa innal muallima wat tabiba kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama faqna bi jahlika in jafauta muallima wa qana bi maradika in jafauta tabibahu. Yake cewa wai shi ma da malami da likita in baka girmamar da su to ba su yi ma nasiha. Likita da kayan mai tsageranci shikenan, maganin ma ya gana ma ya rubuta ma lala, musamman idan ba jin tsoron Allah. Haka shi kuma malami shi ma ba zai ma nasiha idan baka karrama shi, idan baka girmama shi ba.
To sa'an nan kuma sai yake cewa wai ka gamsu da jahilcinka in kana ma malamai jafa'i, in kana ganin malamai ba komai ba, yayi su waye balle a girmamar da su. To shikenan, jahilcin da ke gare ka sai ka gamsu da abunka. Duk wata matsala ta taso ma sai ka gamsu da wannan jahilci naka. Haka idan ka yi jafa'i ga likita, to ka gamsu da ciwon da ke gare ka, kada ka je neman magani a wajen shi. To so da dama ai kai inda yanzu malaman mu zaka yi suna jin tsoron su irin waɗannan maganganu. To amma mu da yake ba malaman ba ne, za mu gaya muku don ku ba malaman haƙƙin su, ko ba haka ba? Za ka ji malaman ba su iya hitowa su yi bayani saboda kada ɗalibai su ce ai suna neman ma kansu girma. To da gaske din suna da girma, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa al ulama warasatul anbiya, magadan annabawa ne, suna ɗauke da ilimi da gadon annabawa. Da haka dole a girmamar da su saboda wannan gadon na annabawa da yake tare da su. Haka wannan hadisi din yana karantar da mu cewa yara ƙanani a tarbiyyantar da su, a koya musu ladabi na shari'a. Tun yaro yana ƙarami a dinga koya mai wannan babba ne, ka girmamar da na gaba gare ka, wanda yake tsaran ka ne ga yadda za ka yi mu'amala da shi, wanda yake warin mahaifinka ga yadda za ka yi mu'amala da shi, ga yadda za ka yi magana da shi. Ya kamata in ka gan shi ɗauke da kaya ka tallafa mai, in ka gan shi yana neman taimako ka taimaka mai. Ku duba a da idan dattijo ya karyo kwana cikin unguwa, da ya shawo kwana, duk wani yaron da ko samarin da akwai cikin unguwar yana gaugawar ya je ya karɓo mai kaya, ko ba haka ba? To amma yanzu wa da ya shawo kwana, wani da ya tsinkai sai ce ga yanan shi kullum sai mutane yana zaunawar haka, sai gan shi yana da kainiya da kaya, kawai sai ya cikin gida. Za ga wannan tarbiyya din a da akwai ta, da an ga dattijo da kaya za a kama mai, da an ga warin mahaifinka, warin kakan wanda ma ya girme ka, za ka je da gudu a guje, kana jin daɗin haka a zuciyarka, kana jin ka kyauta mai, kana jin ka samu wata daraja a waje ne. Amma yanzu wani lokaci ma dattijo ne motar shi ta tsaya, sai ya ce jama'a kama min, sai ga an yi kamar ba shi ba, ko kuma dab da an tashi sai wani ya sullace. To kai ma idan ka girma ka zama dattijo, to haka za ka samu wanda zai ma irin wannan mu'amala ɗin. Haka wannan hadisi ɗin yana nuna unhwani da sanda. To unhwani da sanda, sanda za ka yi aiki da duk a inda take iya maka unhwani, kamar yadda aka samu annabawa suna da sandunan da suka yi unhwani, kamar misali Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Qala wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Annabi Musa yana ɗaukar wannan sanda zashi yana dogaro a kanta. Idan ya zo wajen kiyo dabbobin shi yana karkaɗo musu abinci da sauransu, kuma yana da waɗansu buƙatu da ayyuka da yake yi da ita. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukar sanda. To amma mu sani ba hadisi ƙwaya ɗaya da ya inganta wanda ya nuna cewa sunna ne ka dinga yawo da sanda, kamar yadda mutane suka yi zaman yi a da. Kawai za ga samari baya da buƙatar sanda cikin komai, kawai sai gan shi da sanda. Ya sai in ka taɓa sai ta shawo ma hadisan da ke nuna falalar yawo da sanda da abin da ya kama da haka. Shi yasa al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah a cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa a mujalladi na 2 a daidai hadisi na 536 yana cewa wa'lam annahu laysa fil babi fil hadd ala haml al-asa hadithun yasihhu. Ka sani cewa a cikin wannan babin hadisan da suke zuwa suna kwadaitarwa cewa mutum ya dinga ɗaukar sanda, ya ce ba wani hadisi ƙwaya ɗaya da ya inganta cikin wannan. Wa anna hamla al'asa min sunan al'adati lal ibada, ya ce ka sani sunnar ɗaukar sanda sunna ce ta al'ada, ba wai sunna ce ta ibada ba. Al'ada ce wadda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam al'adar su ce. To ba wai sunna ce ta ibada ba wadda za a cewa kamar ibada ce ka dinga ɗaukar sanda kana dinga yawo da ita. To shine sai malamai suka ambata ma ɗaukar wannan ɗan mashin da Annabi yake ɗauka sallallahu alaihi wasallama, suka ce yana da fa'idodi kamar haka. Fa'ida ta farko, daf'ul aduwi min insanin wa haiwanin wa ghairihima, ma'ana ba da kariya ga kanka a lokacin da wani maki ya kama farmaki. Wannan maƙiyi ɗin dabba ce, kamar irin miyagun dabbobi, kamar misali kare ko kuma misali damisa ko zaki ko abin da ya kamata daga cikin dabbobin da ke iya cutar da mutum, ko kuma misali ɗan adam ma da kanshi, ɗan washi da makami, ɓarawo da abin da ya kama da wannan, domin ba da kariya ga kanka ko abin da ya kama da wannan daga cikin abubuwan da ke iya cutar da mutum. Wannan fa'ida ta farko kenan. Fa'ida ta biyu suka ce da yasa yake wani da wannan, nabshul ardi as-salba inda qada'il hajati khashyata tatayur rashashi ila thawbi alladhi yabulu. Sannan mutum yana aiki da sanda Yana ɗaukar ta saboda me? Saboda idan ya zo wajen tsugunni ya yi tsari, misali in wurin yana da tauri, to zai sa wannan ɗan mashi ɗin ya daddake wannan wurin, ko ya sa sandan nan ya daddake wannan wurin, ya yi laushi. Saboda me? Lokacin da ya zo yana hitsari, kada hitsarin ya dinga komo mai, saboda gari tsarin ya dinga komo mai. Sannan suka ce fa'idar ta uku shine ta'liqul amti'a, rataya kaya gare ta. Har yanzu ga misali za ga wanda zai ɗauko sanda sai ga ya rataye wata jakashi ko wata leda ko wani abu a bayan shi. Muna fahimta? To kaga yanzu misali a babin al'ada za ga hillani har yanzu za ga suna ɗaukar sanda, kaga su al'ada su ce. Kusan ma har ka ga ana wayan da akwai wasa tsakanin su, suna ɗan zolayar bahilla ce. Idan suka ga bahilla ce ba sanda, su ce wa ya taɓa ganin bahilla ce ba sanda? Saboda su al'adar su ce. Muna fahimta? Tayyib. Sannan at-tawakkul alaiha, dogaro a kanta. Mutum ne ya ɗan tsuwa, yana ɗan ƙara ƙarfi da ita. Sannan kuma yana daga cikin fa'idodinta ittikhadhuha inda sala. Idan lokacin sallah ya kama, kana son ka sa kariya, kaga in kana da wannan ɗan ƙaramin mashin ko wannan 'yan sanda, za ka kafa ta a gabanka, sai ta zamanto ma sutura a lokacin da kake sallah. Sannan istikhdamuha ma'a thawbi fi sitri ala man qada hajatahu fil fada. Haka mutum yana aiki da ita tare da riga, idan ya kafa ta sai ya sa rigar shi domin ya zamanto kariya da shamaki tsakanin shi da mutane a lokacin da ya tsugunna yana biyan buƙatar shi. Sannan suka ce fa'ida ta gaba, fa'ida ta nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai. Fa'ida ta bakwai, ittikhadhuha alamatan, ana ɗaukar ta domin ta zamanto alama. Domin me? Wayanda kuke tahiya tare da su cikin balaguro, misali za ga idan mutum ya ɓace ko ya nisa ga abokani ne ko sun ɓace mishi, zai iya kawo wannan sanda ko kuma ya ɗaga ta, sai ya sa mata wani kyalle ta dinga kaɗawa. In suna hangen shi, da sun ga wannan kyallen za su hango shi. Ko kuma a cikin yaƙi ko abin da ya kama da wannan, za a ga misali hatta a ƙauye suna da wata al'ada, ko in ce wadansu ƙauyuka suna da wata al'ada. Idan wuri ya zamanto akwai shara a cikin jibji, idan aka share shi, za ga sai a kawo sanda. Idan aka kawo sanda, sai a sa wani tsohon ragga. Da ka biyo kaga wannan tsohon raggan yana kaɗawa, to ka san cewa wannan wurin an gyara shi, yanzu an daina hitsari kenan. Muna fahimta? Wannan duka dubaru ne na mutanen ƙauye da abin da ya kama da wannan. To wannan hadisi din dai duka yana karantar da mu waɗannan abubuwa ne. To sa'an nan kuma akwai malaman da suka yi yunƙurin sukar wannan hadisi ɗin saboda wasu hujjoji da suka yi kama da hujjoji da suka yi riko da su, wanda a hakikan al'amari ba hujjoji ba ne. Suka ce wannan ƙarin da yake cikin hadisi ɗin, ƙarshen hadisin ɗin da ya ce fayastanji bil ma'i, waɗansu sun ce ba maganar Anas ba ce. Suka ce magana ce ta Ata wanda ya rawaito hadisi ɗin daga Anas ibn Malik. Amma Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, ƙarƙashin wannan hadisin sai da ya ta kawo turuk, ya tattaro ruwayoyin da hanyoyin wanda suke tabbatar da cewa wannan magana ɗin daga Anas ne. Sa'an nan waɗansu yi ƙoƙarin cewa ma hadisin mursali ne. Me al hadisul mursal? Malaysia, me al hadisul mursal? Ya fara an gaji. Me al hadisul mursal? Tabi'i ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma a yanzu nan mun karanta isnadin al-Imam al-Bukhari har zuwa ga Anas dan Malik, har zuwa ga yadda yake rawaito hadisi din daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan hadisi zancan cewa mursali ne bai mata so ba. To sa'an nan wannan hadisi din a ƙarƙashin shi malamai suna tattauna wata matsala, ita ce matsalar aljam'u baina listinja'i wal istijmar. Shin mutum yana iya hada ya yi aiki, ya istijmari, ya istinja'i a lokaci ɗaya? Misali, ya karce najasa ɗin da dutse ko da kara, sannan kuma bayan wannan ya sake wankewa, ya haɗa biyu ɗin. To waɗansu daga cikin malamai kamar al-Imam Nawawi cikin sharhin Sahihi Muslim yana cewa fallazi alaihi al-jamahiru min as-salaf wal khalaf wa ajma alaihi ahlul fatwa min a'immati al-ansar anna al-afdala al-jam'u. Imam Nawawi yake cewa abin da jamhuri mafi yawa daga cikin magabata da malaman da suka zo baya Kuma ijma'in ma'abuta fatawa daga cikin malamai suke a kai shine haɗawa tsakanin karcewa da kuma wankewa, ka yi istijmari da istinja'i a lokaci ɗaya. Suka ce wannan shine al-afdalu, shine mafi kyau. Imamun Nawawi yana gayin wannan magana, kuma ya ce wa ajma alaihi ahlul fatwa. To wannan ijma'i din zaka ji Imamun Nawawi da kai zai dawo ya rushe abu ne. Muna fahimta? Shi yasa kamar yadda muka taɓa bayani a darussan da suka wuce cewa akwai malaman da in kai sun ce an yi ijma'i karkai zahin sallamawa. Malami da muka gai? Malami uku, dawa dawa. Al-imamun Nawawi. Imamun Nawawi in kaji ya ce ajma al-ulama, karkai gaugawa sallamawa. Dawa kuma? Ibnu Abdul Barr, Abu Umar, mai littafin at-Tamhid, muhaddithul Maghrib, wanda yayi at-Tamhid hidima ga Muwatta da al-Imam Malik. Shi ma an kaji ya ce ajma al-ulama, to kada kai gaugawar sallamawa, mai yiwuwa akwai saɓani. Na uku, akwai Ibn al-Munzir mai littafin al-Ijma' da kuma littafin al-Awsat. Bil munasaba, littafin al-Ijma' mujalladi ɗaya ne, littafi ne mai kyau. Matsaloli ne yake tattaro maka duk abin da malamai suka ijma'i a kai wanda ya tsayo a kan shi, za ga sai ya dinga kawo maka su. To wani lokaci zai samu matsalar akwai saɓani, sai ya ce ajma al-ulama. Al-Imam Shaukani rahimahullah yana ɗaya daga cikin malaman da cikin Nailul Autar ya ba da muhimmanci sosai ga tambihi kan irin waɗannan matsaloli, musamman ijma'in da Imamun Nawawi yake nakaltowa. Za ka ji ya ce qala al-Imam an-Nawawi wa ajma al-ulama, sai ka ji ya istidraki ya ce a fihi khilafun fil mas'ala. Muna fahimta? Waɗannan malamai uku idan suka ce maka an yi ijma'i, to kada ka yi gaugawa sallama. Za ku ji Imamun Nawawi da kanshi zai dawo ya rusa ijma'i din. Yake cewa annal afdal al jam'u, abin da yake mafi kyau shine ai jam'i ne, an yajma'a bainal ma'i wal hijara, ya hada tsakanin karcewa, ya hada da sa dutsi, bayan dutsi din kuma ya wanke. Yace fa yasta'milu al hajara awwalan, sai ya fara aiki da dutsi a karon farko. Saboda me? Litakhfifin najasa, dan ya sauƙaƙa najasa din. Saboda in ya karce za ka kamar najasa din wajen wankewa ba abin da ya rage baya da yawa, in ya zo kawar da ita abu ne mai sauƙi ta kauce. Ya ce wata qillu mubasharatuha bi yadihi, lokacin da ya zo yana goga najasa din wajen wanke ta, za ga mana mubasharantar da zai da najasa din abin zai rage, baya da yawa. Summa yasta'milu ma'a, sannan sai aiki da ruwa. Yace fa in arada liqtisara ala ahadihima jaza liqtisaru ala ayyihima sha'a. Idan ya ga dama ya takaita kan aiki da ruwa kadai, ya halatta. In ya ga dama ya aiki da dutsi ko abin da ya kama da dutsi kadai, wannan shi ma ya halatta. Yace sawa'un wajada al-akhara aw lam yajidhu, daidai ne akwai ruwa yana iya aiki da dutsi ne, babu ruwa, mana in akwai ruwa yana iya aiki da dutsi, ga ruwa ga dutsi yana iya aiki da ruwa ya bar dutsi, ga ruwa ga dutsi yana iya aiki da dutsi ya bar ruwa din, ko da akwai ruwa din. Sai ya ce fa yajuzu al-iqtisaru ala al-hajari ma wujudi al-ma'i wa yajuzu aksuhu. Ya halatta ya takaita da aiki da ruwa, ya takaita da yin aiki da dutsi tare da cewa akwai ruwa, haka akasin ma ya halatta. Sai ya ce fa in iqtasara ala ahadihima, idan ya takaita kan cewa zai aiki da ɗaya ne, falma'u afdalu min al-hajari, yin aiki da ruwa ya hi falala sama da aiki da dutse ne. Yace li anna al-ma'a yutahhiru al-mahalla taharatan haqiqiyatan, saboda su ruwan suna tsalkake wurin najasa din tsalkakewa wadda take ta haƙiƙa. Yace wa amma al-hajaru fala yutahhiruhu, amma kaga shi dutse baya tsalkake wurin gaba ɗaya. Wa inna ma yukhaffifu najasa, yana rage ma najasa din ne, ya sassautar da ita. Wa yubihu salata ma'a najasati al-ma'fuwi anha, yana ma'ana yana sassauce najasa din, sannan kuma ya halatta maka yin sallah da sauran ragowar najasan nan ko gurbinta wadda musulunci ya yi maka afuwa a kai. Wannan magana Imam Muslim ya gayyata, Imam Nawawi kai ya gayyata cikin sharhin Sahih Muslim al-Minhaj, mujalladi na 3, shahi na 163. Tayyib. To amma a cikin littafin shi al-Khulasa, al-Khulasa fil Ahkam, yana cewa wa amma mashtahara fi kutubi tafsiri wal fiqh. Imam Nawawi ya ce amma kaga abun nan da ya shahara cikin littafin tafsiri da kake karantawa da kuma cikin littafin fiqh, min jam'ihim bainal ahjari wal ma'i, na haɗawa da ake yi cewa in ka zo wajen tsalki ka haɗa ruwa da dutse.
Yace fa batilun la yu'rafu. Yace abu ne wanda yake batil, ba a san shi ba. To kaga ya rosa wancan magana din kenan. Shi yasa muka ce da kanshi ya zo ya malaman fiqihu za ga suna tattauna wannan masala, littafin fiqihu. Haka malaman tafsiri a daidai ina suke tattauna wannan masala? Ko ba ku mu'amala da littafin tafsiri? Daidai inda Allah yake cewa fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. A ƙarshen wannan aya za ga malaman tafsiri suna tattauna wannan mas'ala din, musamman malaman da suke kula da aljanibul fiqhi, aljanib alfiqhi fi tafsir, malaman da suke tattauna mas'aloli na fiqhu wanda suka ba su muhimmanci a cikin ɓangaren tafsiri. Wani malaman tafsiri ne suka yi ba babin fiqhu muhimmanci? Da kai nake. Ha? A Malam Jafar ba kai layi ba. Eh, Malam Jafar yana cikin mufassiruna na wannan zamani wanda rahimahullah muna tunkawo da shi a wannan babin, amma wannan babin ba da shi muke ba. Dawa dawa ka sani a karmakalla? Ibnu Jarir. To shi Ibnu Jarir shakundum ne, yakan tattauna mas'ala ta hadisi, mas'ala ta fiqh, mas'ala ta lugha. Ha? Al-Imam al-Qurtubi ya yi kowa shahara da wannan, ko mu ce littafin shi a wannan babin ya na kowa kyau kula da babin fiqh. Bayan shi akwai wa? A wani Usaimin, ana zancen mutaqaddimu na kana Usaimin. A akwai su Ibn al-Arabi, wanda shi karan kanshi Qurtubi wani lokaci yana ɗobowa daga Ibn al-Arabi. Akwai su al-Jassas da makamantansu. Ha? Ibn Abdul Barr har yana da, Allahu alam, ai ya kashe sani na ban san ko yana littafin tafsiri ba. Almuhim zai ce fa batilun la yu'rafu, kamar yadda wannan maganar hatta Imam Shawkani ya nakalto ta daga Imam Nawawi a cikin Nailul Awtar. Tayyib, haka Imam Nawawi yana cewa cikin Al-Majmu, cikin littafin shi Al-Majmu Sharh al-Muhazzab, yace al-ma'ruf fi turuq al-hadisi annahum kanu yastanjuna bil ma wa laysa fiha annahum kanu yajma'una bainahuma. Wannan yana magana kan hadisin mutanen Quba ɗin nan da Allah ya yabe su, yace fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Sai yace abinda yake sananne a cikin hanyoyin hadisi din, sun kasance suna tsalki ne da ruwa kadai, amma ba su hada tsakanin ruwa da dutse. Al-Imam al-Albani rahimahullah cikin littafin shi Tamamul Minna, shahi na 65, yana cewa aljam'u bainal ma'i wal hijarati fil istinja, haɗawa tsakanin ruwa da dutse a lokacin da mutum ya zo yin tsalki, lam yasih anhu sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan bai inganta daga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba inda ko wuri ɗaya, ba inda aka taɓa samu annabi ya zo tsalki ya haɗa dutse da ruwa a lokaci ɗaya ko so ɗaya, ba inda ya inganta daga annabi. Sai Imam al-Albani ya ce fa akhsha an yakuna al-qawlu bil jam'i min al-ghuluwi fi ad-din. Yace kai ni abinda ma nake jin tsoro shine a ce ka haɗa dutse da ruwa a lokaci ɗaya, ina jin tsoron ya zamanto cikin babin zurhawa a cikin addini. Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Manzo Allah yana cewa halakal mutanatti'una, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un. Masu zurhawa a cikin addini sun halaka, masu zurhawa a cikin addini sun halaka, masu zurhawa a cikin addini sun halaka. To Imam Al-Albani ya ce ana jin tsoron ma wannan ya zamanto babi ne na guluwi. Ya ce li'anna hadiyahu liktifa'u bi ahadihima, saboda babu ko shakku abinda a shirya annabi shine mai ka takaitar ɗaya. Idan karcewa za ka yi da dutse ko abin da ya kama da wannan, in kai haka ka aiki da shiryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kai aiki da ruwa su kadai, wannan ita ce shiryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Al-Albani ya ce wa khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shiriya ko mafi alkhairi, shiriya mafi dacewa ita ce shiriyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa sharrul umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amurra shine abubuwan da mutane suka kirkiro. To wani na iya zabura ya ce ma Albani, to ai mutanen Quba hadisi ya zo wanda ya nuna suna haɗawa tsakanin ruwa da dutse. Sai ya ce wa amma hadithu Jam'i ahli Quba'in bainal ma'i wal hijara. Amma kaga hadisin nan da ya zo wanda yake nuna mutanen Quba suna haɗawa tsakanin ruwa da dutse a wajen tsalki, wa nuzuli qaulihi ta'ala fihim, da kuma ayan nan ta Allah da ta sabko a cikin sha'aninsu, maganar Allah da ta sabko a cikin sha'aninsu da yake cewa fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Malai ce fa da'iful isnadi, isnadin shi da'ifi ne. Fa da'iful isnad, isnadin bai inganta ba. To isnadi ko idan bai inganta ba, to babu zancen ka kawo mana hujja da shi. Da al-Imam al-Albani yana ɗaya daga cikin malaman da suka jaye damtse a wajen yin rugu-rugu da dalilan malaman da ke cewa ana aiki da hadisi da'ifi a cikin babin fadailul a'mal. Albani ya ce kwata-kwata hadisi da'ifi ba a da buƙatar shi sam, la fil ir wala fil nafir. Ya ce saboda me? Ya ce wa fi sahihi ghuniyatun an da'if. Hadisai ingantattu da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun ishe mu daga hadisai da'ifai. To amma ko malaman da suka ce ana aiki da hadisi da'ifi, to su da kansu da sharuɗa suka ce. Suka ce na ɗaya, idan ka zo gai kaka ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi, kada ka ce manzo Allah ya ce. Na ɗaya kenan. Na biyu suka ce kuma ya zama to a cikin babi ne na ayyukan falala. Muna fahimta? Ba babin aƙida ba ko babin halal da haram. Suka ce sannan yana daga cikin sharuɗan ya zamanto shi wannan hadisi ɗin da'ifi akwai wata ayar da ke goyon baya ne ko wani hadisi da ke goyon bayan shi, ma'ana yana da asuli min kitabin aw sunna. Albani ya ce to in yana da asali ka kawo asalin man ka huta, ba shi kenan ba. To kaga wannan duka yana daga cikin abubuwan da suke kawa. Fi haƙiƙa manya-manyan malaman hadisi da suka gabata duk sun yi musun wannan, irin su al-Imam Bukhari, irin su al-Imam Muslim, irin su al-Imam Abu Hatim, irin su Ibn Taymiyya, irin su Ibn al-Qayyim, irin su Ibn Hazmin, irin su al-Imam Shaukani, irin su Ibn al-Arabi da makamantansu, duk sun rosu cewa al-hadithu da'if ba aiki da shi. Kada ka rudu da magana Imam Nawawi da yake cewa cikin muqaddimar Arba'una Hadis ya ce wattafaqa al-ulama ala al-amali bihi, wai malamai sun yi ittifaki cewa ana aiki da hadisi mai rauni. Kaga a yanzu muka ga cewa me in Imamun Nawawi ya nakalto ijma'i ko ittifaki kada kai gayan sallama. To kaji wannan yana daga cikin suma ya ce malamai sun yi ittifaki. To wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da malamai suka ci gyaran al-Imamun Nawawi akai rahimahullahu ta'ala. Da haka Albani ya ce wannan hadisin da ke nuna mutanen Quba suna haɗawa tsakanin ruwa da dutse, hadisi ne wanda isnadin shi bai inganta ba, la yuhtajju bihi, ba a kawo hujja da shi. Da'afahu an-Nawawi, Imamun Nawawi da kanshi ya raunana hadisi din. Wal Hafiz, haka al-Imam al-Hafiz, idza utliqa al-Hafiz, ya ga ce al-Hafiz, waye al-Hafiz inda al-itlaq? Shine Ibn Hajar. Da kaji malami ya ce al-Hafiz ya ja baki ya shiru, to ana ne Ibn Hajar. Wannan shine galibi. Sannan da aka ce Shaykhul Islam ana nuhin wa? Ibn Taymiyya. To amma akwai malaman yanzu misali in kana karanta Tadribur Rawi, in Imam Suyuti ya ce maka qala Shaykhul Islam, qala Shaykhul Islam, yana nufin Ibn Hajar. Haka al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin, ya salam, Madarijus Saliki ne ya ce qala Shaykhul Islam, ba yana nufin Ibn Taymiyya ba. Muna fahimta? Yana nufin mai littafin Minhajus Sa'irina. Wa ala kulli hal, wal Hafiz, haka al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya da'afa wannan hadithin wa ghayruhuma, da wadansu malamai da ba su ba. Sai ya ce wa aslul hadithi, asalin wannan hadithin na mutanen Quba, inda Abi Dawud wa ghairihi, yana wajen Abu Dawuda, ma'ana Abu Dawuda ya rawaito shi, wa ghairihi, da wani ma da cikin malaman da ba Abu Dawuda ba, min hadisi Abi Huraira, wanda sun rawaito shi ta hanyar Abu Huraira, amma duna zikril hijara, ba tare da sun ambaci cewa ba ai annabi sai mutanen Quba suna hada dutsi da ruwa. Sun ce dai kawai hadisin ya nuna Allah ya yabi mutanen Quba saboda me? Saboda suna tsalki da ruwa, amma cewa suna hada ruwa da dutsi, to hadisi din bai kawo wannan ba. Malai ce wali zalika, ai saboda wannan nema auradahu Abu Dawud fi babul istinja'i bil ma. Abu Dawud da kanshi wannan hadisi din ya kawo shi na ƙarƙashin babin da ke cewa babu listinja'i bil ma, babin da ke nuna ana yin tsarki da ruwa. Malai ce wala hu shawahidu kathiratun, kuma shi wannan hadisi din yana da hadisai da ke goyon bayan shi masu yawa. Laisa fi shay'in minha zikrul hijara, kaf ɗinsu Ba wanda ya kawo cewa an ambaci dutse a ciki. Kaga wannan yana nuna maka Albani yana da zurhi a babin bincike. Yana ce maka laisa fi shay'in minha zikrul hijara. A duk hadisan shawahid din gaba ɗaya babu wanda ya kawo zancen dutse. To kaga ba irin ka ba ne ƙaramin ɗalibi wanda zaka je yana cikin fitinun da waɗansu ɗalibai ke afka ma. Me hukuncin ka? Sai ya ce wallahi la na'rifu fihi dalilan, ba mu san dalili ba, ko fi ra'ayi, fi nazari, a gani na. Shine wani mawaki yake cewa yaquluna hadha indana ghairu jaizin, ya ce wa man antum hatta yakuna lakum indu. Wai zaka suna cika baki suna cewa wannan a wajen mu bai halatta ba, a ganin mu bai dace ba, a ganin mu haramun. Yace ku su wane ne balle ku zamanto kuna da a wajen ku? Ku su wane ne? Wallahi musamman a fitinan nan ta WhatsApp, da an taɓa mutum ce wallahi a gani na, a ra'ayina babu wannan, ko kuma gaba ya ce babu hadisin da ya nuna haka. Kai da ko kutubu sitta ka karanta, akwai wanda wallahi Bukhari ma bai sarki ba, amma sai ka ce babu hadisi a duniya wanda ya nuna wannan. In nakali ne kai, in wani malami ne ya gai haka, kai aiki da mara kace babu, baka da laifi. Amma a matsayinka na ɗan mitsitsin ɗalibi ka ce babu, to shi ke sa idan wani ya kawo, to kuma sai abin ya koma rikici. Ko ba haka ba? Galibin irin waɗannan shirme da ka gana ta rikicin nan, wallahi maganar jahilai ne suka ƙirƙire bakin su. Law sakatal juhalu laqalla al khilafu aw gaba. Da jahilai sun yi shiru, to da saɓani ya karanta kuma da ma an rasa shi. Amma kawai sai mutum ya zo ya zauna kan mimbari ya tara jahilai suna mai kabbara, ya ce billahi lazi babu, wallahi tallahi babu. Allah ji kan Albanin Zaria, ya ce wani ya zo a bakin a unguwarsu yana wa'azi, ya ce annabi ya ce, hadisin yana cikin Sunan Darimi, shi kuma yana da Sunan Darimi. Ya ce sai ya shiga gida sai ya ɗauko, sai ya ce ala gawar ta malam, ga Sunan Darimi gwada muna. Ya ce Allahu akbar, wannan shine Sunan Darimi, shi bai ma taɓa gani ne ba. Da ka dube wannan jafa'i, Allahu akbar, ya ce yanzu wannan shine Darimi, kai ai ban ma taɓa gani ne ba, kuma gaji ya kawo hujja da shi. Haka wani ya yi mai a wata matsala ta zaso, ya ce yana cikin abin nan, yana cikin at-Tamhid na Ibn Abdul Barr. Gaba ɗaya at-Tamhid ya sako bayan mota ya zo ya zube mai, ya ce ya gwada mai hadisin. Ya ce a inda tashi nuska ce, wa inda nashi littafin ne. Ya ce to shikenan, tun da yanzu baka iya gwada min, to na baro ma shi har ka gani. Ya gaji da jira har ya je ɗauko littafin shi babu. Ta haka zaka su ce wallahi babu, babu, babu. Ni ka karanta ka yanka ce babu. Abdul Muhsin al-Abbad yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi a harkar ilmin rijal a duk duniya a yau. Malamai suka ce yana da wahala ka samu irin Abdul Muhsin al-Abbad. Amma yake cewa shi baya tuna radda aka tambaye shi fatawa ya ga fatawa cewa shi a nashi gani, sai dai ya kama ganganun malamai. To kai kuma wataƙila ko matarka da ke ɗakin ka bata yadda da malamtarka ba. To amma sai ka ji kawai mutum ya hito ya zo ya tayar jahilai ya yi rawani ya ce wallahi babu, wallahi ƙarya ce. Idan aka ce akwai, sai abin ya zamanto rikici. Ai to ai malam ya ce babu. Kai a wajenka ne yake malam, waye gaya ma malamin ne? Waye ba shi shaidun cewa malam? Yanzu kuna yana daga cikin abin da ke ruɗar samari da masu da'awa, sai ga jahilai ne ke raba mutane martaban malamai. To yanzu dan Allah, jahilin da bai yi karatu ba, yaye ya san ilimi har ya baka martaban malanta? Kamar yanzu misali, mutum ne bai taba ganin 100,000 a idon shi ba, bai taba ganin miliyan 1, bai taba kama su ba, kawai sai ya ga wani da miliyan 2, ya zai ce? Ƙarshen ta ya ruɗe, ce duk duniya ba mai irin wannan kuɗin. Ce kai wallahi ni na gani da idanu na, kun ga kuɗin shi buhu guda ne. Ta ashe a wajen wani wannan kuɗin kyauta ne. To malamai su ne ke cewa wane ya kai ɗalibi, wane ya kai malami. Dan jahilai sun ce ai wane malami ne, wallahi in ka bi maganar za su rudar da kai, su kai ka su baro ka. Duk da suka gano kai din jahili ne, kuma su za su tsine ma albarka. Ce ashe ma jahili ne, mu ba mu sani ba. Kai kuma su suka rudar da kai, ka yi rawani ka jefa baya, ana ce ma malam babba, kana ta kuwa, za ka rudi kanka wallahi. Kada ka taɓa yarda jahilai su baka martaban malamai. Duk duniya ku dubi Imamu Zahabi, ku karanta Siyaru A'lamin Nubala, in ya ka tarjaman malami sai ya ka tarihi tsaf. Kahin ya gama tarihin sai ya ce malam wane ya ce wane kaza ne, sai ya ta kawo sana'ul ulama, maganganun malamai akan wannan malami. Amma kai kuma jahilai sun baka martaba kana ta kuwa. Yanzu akwai wanda daga cikin, in ka zo kana raba darajar malanta a ƙasan nan, sai dai ka sa shi cikin 'yan tatsuniya.
In akwai malaman tatsuniya, sai ka ce wannan ɗan tatsuniya ne, amma sun yi mai rawanin cewa duk ƙasar nan ba malamin tafsiri kamar shi. In ya zo akwai kisoshin da yake wanda kai da kanka ko baka taɓa karatu ba za ka san da cewa wallahi wannan ƙarya ce, ƙiri da muzu an yi ta, amma sai ka ji ana kabbara. Tun shekaru kusan 10 na suka wuce na ji wani ƙasar ɗin shi yana cewa wai an koro Aqilu, Muslim ibn Aqil, aka turo mai mutum shi kadai, an turo mai mutum 4,000 su zo su yaƙe shi shi kadai. Yace yana cikin ɗaki, yace kawai shi bai yi tako huɗu daga bakin ɗakin ya kashe su. Yana cikin bukka. Yanzu da Allah ka duba bukkan nan, wace irin bukka ce za ta ɗauka mutum 4,000? Ko a yanzu wace bukka ke ɗaukar mutum 4,000, balle bukkokin da? Kun san bukka? Ha, an san bukka ai ko? Tayyib, sannan kaddara haka bai huce wai tako huɗu ba bakin ɗakin, kaddara ma yana da ƙarhin ya kashe su. Yanzu da Allah gawawakin ba za su kagare ba? Ya ɗauki wannan ya jehwa, duk yadda an kai za su kewaye shi har su rihe shi. To ba wai wannan 4,000n ba da ya kashe su, waɗansu 4,000 aka kawo kuma su ma kuma ya gama da su, aka kawo 4,000 kuma ya ƙara hucewa da su. To kuma wannan shine malamin, kuma wai babu irin shi a tafsiri. Ya ce lokacin da aka kashe Husaini sama tana hadarin jini, ƙasa na jini. Ba a kashe Ali bin Abi Talib ba? Mahaifin Husaini ne. Da Aliyu da Husaini wanne wani? An kashe Aliyu ƙasa ba ta yi jini ba, sama ba ta yi ruwan jini ba, sai an kashe Husaini sai ta yi. Annabi ba ya rasu ba sallallahu alaihi wasallama, me yasa ba a yi ruwan jini ba? Saboda haka jahilai su daina tsoma bakin su a wajen raba malanta. Malamai su ne ke cewa wane malami ne, wane ma'ilmanci ne. Malam ya ce walaysa fi shay'in minha dhikrul hijara. Nan magana Albani take karewa. Sannan akwai wani asari da aka rawaito daga Ali bin Abi Talib wanda al-Imam al-Baihaqi ya rawaito shi, wanda shi ma ya nuna ana haɗawa tsakanin dutsi da ruwa. To shi ma wannan asari din duk da yake mauqufi ne bai tsira ba, saboda akwai inqita'i a cikin shi tsakanin Abdul Malik ibn Umar da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Sannan kuma shi ɗin nan mudallisi ne, bai bayyana cewa ya ji wannan hadisi din daga gare shi ba. A nan ya kamata mu kwana. A darasi mai zuwa sai mu tashi hadisi na 16 insha Allah ta'ala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.